Yanzu haka dai bayan sako mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan, jami'an hukumar tsaro ta DSS sun kashe ɗaya daga cikin masu garkuwa da mutane da suka yi garkuwa da mahaifiyar fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Adamu Kahutu Rarara, yayin da aka ce an kama wani mai garkuwa da mutane na biyu bayan wani artabu da bindiga. Majiyar DSS a Kano ta ce jami'an hukumar sun kai farmaki kan kogon masu garkuwa da mutanen ne a cikin dajin Makarfi da ke jihar Kaduna da sanyin safiyar jiya Juma'a, inda suka yi musu bazata a lokacin da suke tsaka da raba kuɗin fansa da suka karɓa. Jami'an sun yi nasarar fatattakar masu garkuwa da mutanen, inda nan take suka kashe ɗaya daga cikinsu, sannan suka kama wani da ke karɓar magani sakamakon harbin bindigar da ya samu, yayin da aka ƙwato naira miliyan 26,500,000 da aka biya su a matsayin kuɗin fansa. Majiyar ta ƙara da cewa an kai harin ne bayan da aka samu bayanan sirri da suka bi diddigi inda ya kai su zuwa dajin Makarfi. Ya ce aikin ya yi nasara sosai, har ɗaya mai garkuwa da mutanen da ke karɓar magani yana taimakawa jami'an da wasu sahihan bayanai kan yadda suka yi garkuwa da 'yan Najeriya da ba su ji ba ba su gani ba. Majiyar ta ƙara da cewa, a gaskiya zan iya faɗa muku cewa masu garkuwa da mutane Hamisu da Bature Fulani ne, wanda ke karɓar magani, Bature yana taimakawa jami'an da bayanai da ayyukansu. Mahaifiyar fitaccen mawaƙin ta kuɓuta daga hannun waɗanda suka sace ta a mahaifarsa ta Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Idan za ku iya tuna cewa kimanin makonni 3 kenan da wasu masu garkuwa da mutane suka shiga har garin Kahutu suka yi garkuwa da dattijuwar, inda suka buƙaci a biya naira miliyan 900 kafin su sake ta. Sai dai ba a bayyana ko an biya kuɗin fansar ba kafin a sake ta. An dai sace Hajiya Halima Adamu, mahaifiyar shahararren mawaƙin Hausa Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara, a ranar 28 ga watan Yunin 2024,